Wannan tsari da shi jagoran Malam Ibrahim Khalil yake jagoranci, mu da wannan manufan muka fito, kuma ba za mu daina gaya wa mutane cewa da gaske don su muke yi ba. Ba mu da kuɗi ko muna da shi, kuɗin da za mu yi rayuwar mu ne, amma daga ranar da Allah ya ara mana dama lalitas ta dawo hannunmu, za su gane yadda ake tasarrafi da ita don a gina al'umma, gini na gaske, ba gini irin na ƙarya wanda muke gani yanzu ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni shine wato ci gaba da jan hankalin al'ummar jihar Kano akan siyasa wacce take alaƙa da rayuwarmu ta ainihi, ba siyasa wacce take da wato hannun riga tsakaninta da mu al'ummarmu da rayuwarmu ba.
To amma ba ka ganin an ce wai wato kasuwar buƙata ce siyasa, inda za a samu nan kuma ake zuwa?
Eh, wannan ba tunani ne mai kyau ba. Ita siyasa tana da alaƙa da rayuwar al'umma baki ɗaya, tun daga tashinsu daga bacci zuwa kwanciyarsu. Tsaron da suka samu sanda suka kwanta zuwa su tashi, halin da za su kasance wanda yake da alaƙa da kasuwancinsu ko ayyukansu na gwamnati da sauran ayyukan yau da gobe, abin da yake da alaƙa da wato tattalin arzikinsu, lafiyarsu, ci gabansu na zamani da kuma abin da ya danganci lahirarsu ma, siyasa duk tana da alaƙa da. Saboda haka ba abu ne wanda za a ce wato kawai iya buƙata ta ɗan adam guda ɗaya shine siyasa ko kuma shi ake tunanin a cimma ba. Al'umma baki ɗaya me take buƙata? Mu yanzu al'ummar mu ta jihar Kano tana baya a ɓangaren ilimi, tana baya a ɓangaren tattalin arziki, tana baya a ɓangaren lafiya da noma, kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam wacce zaka ce Najeriya tana baya, to Kano ma tana cikin wannan hali.
Kana so ka nuna wa masu kallo kenan a koma siyasar aƙida.
Ita ce mafita, saboda kowa da ka gan shi yana so a ce ko da ba shi ne yake aikin kirki ba, an yi aikin kirki ya ci ribarsa. To ya za mu yi mu haɗu baki ɗayanmu mu tabbatar da abin da ya dace? Shine sai mun samu aƙida mai kyau, mun samu manufa iri ɗaya, shine za mu samu mu tabbatar da irin wannan tsarin, mu samu lafiya ingantacciya, mu samu ilimi wadda yake da alaƙa da rayuwar, ba ilimi irin wadda ake yi a yanzu na kuri da gasa ba. A'a, ba ilimi wadda kowa so yake samu rabonsa da shi da ƴan uwansa da sauran makusantansa ba. A'a, ilimi na bai ɗaya wadda yake zai inganta yaran da za su zo nan da shekara 100 ma a yi musu tanadi. Idan dai irin wannan siyasar wacce ake yi ce wacce take da alaƙa da buƙata ta mutane, ba wato buƙata ta al'umma ba, wato buƙata ta ɗaiɗaiku, to babu yadda za mu cimma wannan tsarin da har za mu iya samu mu yi wa wanda za su zo a gaba planning ɗin kyakkyawar rayuwa.
To amma ba ka ganin su kansu 'yan siyasar da za su zo wa al'umma da wannan manufa ba za a zaɓe su ba, shi yasa suke fito da abin da idan kuma daga baya sun samu za su fanshe?
Eh, haka ne, amma tun asali dama shugabanni ne ingantattu ba a samu ba, shi yasa ƙarya ta yi yawa, zamba ta yi yawa, cuta ta yi yawa. Saboda mutane sun zata idan aka baka amanar al'umma da lalitarsu shikenan an baka dama kai yadda ka ga dama da ita ne. Shi ne yasa shugabannin suke yin irin wannan abin da ka faɗa, su zo su yaudari mutane, ba za su fito musu da kyakkyawar manufa ba. Amma ni tsarin da na fito a ciki kuma nake so Allah ya tabbatar da ni a ciki, ya ba mu nasara a cikinsa, wannan tsari da shi jagoran Malam Ibrahim Khalil yake jagoranci, mu da wannan manufan muka fito, kuma ba za mu daina gaya wa mutane cewa da gaske don su muke yi ba. Ba mu da kuɗi ko muna da shi, kuɗin da za mu yi rayuwarmu ne, amma daga ranar da Allah ya ara mana dama lalitas ta dawo hannunmu, za su gane yadda ake tasarrafi da ita don a gina al'umma, gini na gaske, ba gini irin na ƙarya wanda muke gani yanzu ba.
Ana ganin wai wancan tsari da kake rashin bayar da abin da za a ce za a zaɓe ku shi yasa har yanzu ba ku kai ga gaci ba.
Eh, wannan kuma ai karyewar al'umma ce, saboda shugabannin duk da suka gabata kowa yana zuwa yana tafiya yana barin al'umma a cikin talauci da baƙin jahilci tare da koma baya na ƙin haɓaka musu abubuwan da suka dame su. Yanzu ka kalli fa, dukiya mai yawa ake ɗiba da Kano ana kaiwa ƙasashen waje da sunan karatu, wai ana cewa wai an yi burga, bayan kuma waɗannan waɗanda ake kaiwa ba sa iya shigowa da dukiya wacce ta yi kwatankwacin rabin rabin irin wannan Kano ko da sun gama yin karatun nasu. Saboda mu shine kiran da muke yi, a zo a kashe dukiya wacce ta yi kama da wannan da gaske. Kamar yanzu gwamnatin da ake a Kano ta Kwankwasiyya, muna da kyakkyawan zato a gare su cewa ba su da ha'inci da zalama irin wasu waɗanda suka taɓa gwamnati kamar haka, amma kuma sun ƙi su amfani da wannan kyakkyawan zaton da muke musu su gina mana ilimin firamare gini na gaske, ba ginin ƙarya a ba yara wani uniform ɗin ƙarya, musu abincin ƙarya, a ba su littattafan ƙarya ba. A'a, a gina malamai, a gina structure, sannan kuma a gina tarbiyya ta ilimi Tsakanin malamai da yara ya zamto cewa suna jin daɗin abin da suka zo yi a makaranta har su samu ilimi ya inganta. A yi wa secondary haka, a wa higher institutions wanda muke da su tun da kan legal, CAS da sauran makarantu na polytechnic da muke da su da Kumbotso da KUST da Northwest, a yi musu irin wannan ginin da gaske. An tafi ana dukan, wato me ake cewa, an rabu da jaki ana dukan taiki. Ba irin wannan tsarin muke buƙata ba a Kano. Tsari na gaske muke so, ba a zo a ringa fakewa da wata gaskiya dan an ga gazawa wasu a ringa cewa sun kasa, kuma an zo ana yin ƙarya ba gaskiya ba, kuma ana ganin an rena mutane hankali, ana wawantar da tunanin, suna gani kamar wai nan ake musu gaskiya. Ba duk ba gaskiya suke ba.
To amma ba ka ganin su kansu waɗancan da aka kai makarantu idan suka dawo za su taimaka wa al'umma ta wani ɓangare?
Za su taimaka, ba ƙarya ba ne. Amma taimakon da za su yi, idan ka ɗau mutum 10,000 a shekara 4 ka kai su ƙasar waje, ka kashe musu naira biliyan 30. Idan ka kashe biliyan 30 a shekara 4 da gaske a cikin jihar Kano, sai ta raya maka mutum 300,000, cikakkiya ingantaccen rayuwa ta ilimi. To wai za ka iya haɗa wannan statistics ɗin da wancan 10,000 da kuma 300,000 wanda za su amfana kuma su kawo maka tsari iri ɗaya irin wanda aka kai waje? Ba za ka haɗa.
Sai a ce wai kamar kun yi gajen haƙuri tunda sun bi ƙirjin sun ce za su yi ilimi kyauta, sai ku bari ku ga kamun ludayin nasu zuwa gaba.
To ai lokacin da ma duniya take kwance, sanda Malam Rabi'u Musa Kwankwaso zai samu dama tsakanin 2011 zuwa 2015, hakan ba ta samu ba. Lokacin da kuɗi suke ingantattu, mutane ba sa cikin talauci kamar yanzu, akwai wadata irin wacce Malam Ibrahim Shekarau ya tafi ya bar mutane da ita. Sai yanzu ma da talauci ya ƙaru, su Ganduje sun zo sun yi abin da suka yi, kuma yanzu ma gashi nan ba tabbas ko za su dawo ko ba za su dawo ba. Su kuma sun zo su ma da haushin su Gandujen, sun zo sun rurrushe mutane dukiya, suna ƙoƙarin yanzu ma su yi ta shari'a da mutane akan wannan dukiyoyin da aka rushe. Sai yanzu a zo a ce ba yi gajen haƙuri. Ai in ka kalla a hankalce, wato babu wani abu da ake yi kawai sai kama karya, sai kowa ya zo ya zuba irin tsabar salon tunaninsa amma ba tunanin al'umma ba. A ba mu dama mutane su dawo cikin hankalinsu, muna nan muna addu'a kuma muna aiki, su dawo cikin hankalin su nutsu su fahimci wai mecece Kanon nan, wace iriyar baiwa ya yi mata, Allah ya yi mata ta mutane masu ilimi da fikira da fahimtar rayuwa. Su ba wa irin waɗannan mutanen dama na gaske, ba mutanen ƙarya ba, su ga yadda za a haɓaka Kano a cikin 'yan ƙananan lokuta.
Da yawa suna ganin wai siyasa daban malinta daban, shi yasa shugaban tsagin naku ma bai kai ga gaci ba a harkar siyasar tasa.
Ai bari in gaya maka wani abu. Duk inda ka ga wani jagora yanzu, shi ma Rabi'u Musa Kwankwaso ai malami ne na siyasa, yake jagorantar mutanensa akan harkar siyasa, ko mai kyau ce ko mara kyau ce, ko sun yadda ko ba su yadda ba, malami ne. To shi kuma wannan malami ne a harkar addini, addini kuma na musulunci wadda Allah ya ce ya zaɓo wa ɗan adam ya rayu akan irin wannan tsarin tarbiyyar in dai yana so ya ga kyakkyawar rayuwa. To ya kake gani idan an ba wa irin wannan mutumin dama na ya jagoranci gwamnati? Ai abin da za a gani kawai sai dai a ce san barka.
Saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe shine mutane su yi amfani da faɗakarwarmu kuma su sa kyakkyawar fahimta dangane da kalamanmu, kada wani ya ce da shi muke. Mu da kowa muke, har kanmu mu da muke cikin Kano. Sai dai mu abin da muka yi na tinkara wannan ƙalubale shine mu mun tashi yanzu mun shiga cikin siyasa ka'in da na'in, muna gwada ƙoƙarinmu na yadda za mu taimaka wa al'umma. To mu sami ire-irenmu da yawa su shigo, a samu waɗanda ma suka fi mu nagarta wadda mu za mu koma mu mara musu baya, masu amana. Idan mu ɗin ne kuma a mara mana, mu samu dama a zo a saisaita wannan ƙasa tamu, a ciyar da al'umma gaba, mu samu jin daɗi irin yadda muke tunani muke mafarki.